لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 238 da 37 tun da muka tafi hutu na azumi ba mu samu damar dawowa ba sai yanzu Allah ya ba mu ikon dawowa. Allah mun gode maka a bisa ni'imomin da kake mana, ka ƙara mana ni'imominka, ka azarta mana taqwa da ikhlasi akan aikin da muke yi fi sirri wal alan. Yau 10 ga watan Dhulqa'ada, watan 11 ma shekarar ja ta 400 bayan 1045, yau 18 ga watan Mai shekara 2024. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan babu ma ja'a fi qiyamil layl, babin da yake magana akan qiyamul layl. Idan ba a manta ba, hadisan da malam ya kawo sun tabo masail masu ɗimbin yawa akan qiyamul layl game da falalarsa, cewa an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ayyu salati afdal ba'da al-maktuba, wace sallah ce ta falala bacin sallah ta farilla? Ta sallah yake cewa as-salatu fi jawfil layl, wato sallah a cikin dare. Wannan lafazi am ne, ya hada duk sallar da mutum zai yi a cikin dare. Wasu malamai suka ce hadda sallar isha, wasu suka ce babu ita. Almuhim salatul layl, hadisi na Aisha mathna mathna raka'a bibi ce, kamar da za mu zo mu tabbatar da wannan matsala insha Allah. Zamu ɗauki hadisi mai lamba 950. Mallan yake cewa an Amr ibn Abasa radiyallahu anhu, daga Amr ibn Abasa Allah ya kare da a gare shi, annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi sallam mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ke cewa aqrabu ma yakunu rabbu min al-abdi fi jawfil layl al-akhir, mafi kusancin da Ubangiji zai kasance da bawansa shine a cikin jawfil layl, a cikin tsakiyar dare al-akhir na ƙarshe. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah ta'ala fi tilka sa'ati fakun, idan ka sami iko ka kasance daga cikin waɗanda suke ambatan Allah a wannan lokaci, a wannan sa'a, fakun, ka kasance. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, yadda malam ya faɗa Tirmidhi ya rawaito shi, wa sahahu, ya inganta shi. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda Tirmidhi yake cewa hadisun hasanun sahihun gharib. A wajen Imam Tirmidhi yana da hanya guda uku, akwai hanya mai daraja hasan, akwai kuma hanya mai daraja sahih, akwai kuma hanya mai daraja gharib. To duk wannan in ka duba za ka ga ɗaya yana ƙarfafa ɗaya, wanda daga cikin yadda malaman hadisi suke ƙarfafa ruwaya da irin wannan wujha. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ce al-hadith rijalu isnadihi rijalu sahih, wato wanda suka rawaito wannan isnadi na wannan hadisi su ne waɗanda suka rawaito isnadin hadisi ingantacce. Sannan wa akhrajahu aidan Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi hadisi mai lamba 277, wal Hakim da Imam Hakim a cikin Mustadrak mujallai na shafi na 309 yake cewa hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce ala shart Muslim, a bisa sharadin Muslim, wato a bisa sharadin rijal din Imam Muslim. Wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya masa muwafaqa. Sannan Ibn Majah ya rawaito shi a cikin Sunan da Ibn Khuzaima bi sanadin sahih, wanda hadisi ne insha Allah ba shi da matsala bi idnillah. Imam Shawkani ya daura ya ce wa fil bab, a wannan babi wanda ya magana akan wannan falala cewa mafi kusancin da dan adam zai kasance tare da ubangijinsa, wato duk yanayin da mutum ya samu kansa, to gurin da ya fi kusanci da Ubangiji shine a cikin tsakiyar dare. Wasu malamai sun yi littattafai da hudubobi akan falalar tsakiyar dare. Daga ciki suke cewa wato tsakiyar dare lokaci ne wanda dukkan abubuwa hada'at, al'amura sun yi shiru. In banda yanzu da ake da injin wuta, ba za ka ji wani abu na kuka ba da dare.
Sai kare. Amma da lokacin da babu irin wannan, jaki ma shiru yake, ballantana su doki, su akuya, dabbobin duk ba sa shiru. To amma yanzu ne zaka tarar da akwai inji, injin wuta ya cika muku kunne. Sannan 'yan kasuwa, 'yan harka, kowa ya tafi. Waja'alna laila sakana, wato Allah ya sanya dare ya zama sukuni, wajen huɗu, makanil huɗu. Duk fitinan mutum da ya ka same shi inda ba ifrit ba, shaidanin kansa, ka gan shi yana harkar da yake da yini ita yake da dare, da ya a samu irin wannan. In banda yanzu da ake zama online da rana online, da dare kana online, yadda kake chatting da rana kake chatting da dare. Wannan mafsada ce da banna. Sannan fa'ida ta biyu suka ce da dama dangi dangi suna bacci, matarka tana bacci, 'ya'yanka suna bacci. In kai kadai ne a ɗaki za ka samu ƙarancin abokai wanda za su hana ka ikhlasi. Ana so bawan Allah in zai aiki ya nuna ikhlasinsa dan Allah ya yi. Aikin alkhairi ɓoye shi ake, kar ka zama mai bayyana aikinka, mutane suna attendance, suna rijista da kai. Ka bari mala'iku su yi maka. Kai ƙoƙari ka ɓoye aikin alkhairi, ka yaƙi shaiɗan, kar ka burge wani. Allah ba a burge shi, amma kai dan shi. Sannan daga cikin fa'ida abin da malamai suka faɗa cewa a cikin dare akwai nutsuwa. Za ga duk wata fitina ta fita daga cikin ranka, za ga tunanin abu ya tafi, in ma zazzaɓi ne ya kau, wani hargido ya matsa. Za ga mutum shi kadai shida wato khalisatan a cikin ibadarsa, za ka same shi kuma shi da tunaninsa shi kadai, baya tunanin wani abu. Akwai mutumin da zai samu kansa cikin matsala, kamar da suke faɗa, mutumin da yake tsananin tunanin arziki bai samu ba, mutumin da yake tsananin tunanin zai aure bai samu ba, sai ga dare nan ne lokacin kuma musibarsa. To amma mafi yawa dai daddare za ga waje ne wato akwai huɗu, akwai rest of mind, kwanciyar hankali da peace of mind, hankalinka zai kwanta yadda za ka tattaro bukatunka ka faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan daga cikin fa'idojin dare cewa lokacin da Allah ke saukowa zuwa saman duniya da za mu karanta a yau insha Allah, ya ce ina mai buƙata na bashi bukatarsa, ina mai neman gafara na gafarta masa, ina mai tuba na yafe masa. Allah ka sanya muna ciki, Allah ka ba mu wannan dama. Sannan suka ce min auqatil mustajabat, lokutan da Allah ke amsa addu'o'i wannan lokaci. Saboda duk mutumin da ya roki Allah a ƙarshen dare ya ce al-akhir, insha Allah Allah zai amsa masa. Ko da mutum bai gani a yanzu ba, bai gani a gobe, bai gani a jibi ba, ka kwantar da hankalinka, Allah ya tabbatar ma. In ka ga baka gani ba haka mutu, to ka sani ba shi da alkhairi gare ka a duniya, Allah ya maka tanadin sa aljanna. Allah ka ba mu duniya da lahira. Sannan wani suka ce wato lokaci ne na awwabin. Awwabin shine wato jam'u a'ib, a'ib wato allazi ya'ibu ila Allah. Almu'abata shine ar-ruju, kathirur ruju, mai yawan koma ga Allah. To za ga mai gudun duniya ne, mai kankan da kai, wanda duniya bata dame shi da komai ba. Wani gadansa special ne, baccin da ake akan gadansa na daban ne. Saboda akwai tanadin baccin da yake akan gadansa, saboda girman gadan da tsadar gadan da yanayin gadan. To su ku bayan Allah ta tajafa junubuhum anil madaji, za ga jikunan su suna satar makwancin su, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon Ubangiji a yanayin suna tsoro suna kwaɗayi. Haka ake so a ga mumini, yana kwaɗayin samun aljanna, yana tsoron azabar Ubangiji, saboda Allah yana da iko canza wani abu. Fa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sai abin da ba su taba zata ba game da Ubangiji ya bayyana gare su. Sun ɗauka cewa suna sallah, suna azumi, suna wa'azi, su ne a kaza, su ne a kaza. Sai ranar gobe kiyama su ga abin nan ba haka ba ne. Allah ya mu da wannan nadama. Sannan daga cikin fa'idar da malamai suka faɗa akan dare har ila yau, wato suke cewa, Bahaushe ke cewa dare mahutar bawa, gurin hutawarsa. A duk mutumin da ya tafi ya dawo, shi sa aka ce addar min dara ya duru, za ka je ka kewaya ka dawo. To duk inda mutum da ya kewaya ya dawo, nan ne asalinsa. Za ka ga mutum in ya tafi waje bako ne shi, ya je wajen kasuwancinsa bako ne shi, wajen sana'arsa bako ne shi. Ina ne asalinsa? Gidansa. Ba ina mutum yake samun kwanciyar hankali sai a gida. Nan ne zai cire rigarsa ya zauna cikin yanayi na al'aura, cire tufafinsa, ya zaike da iyalansa, nutsuwa. Ba ina mutum zai wannan in ba gidansa ba. To ya kasance kuma cikin duhun dare, cikin dare kaga lokaci ne wanda yake ya dace mutum ya kula da wannan lokaci, ya ganimanci lokuta masu albarka, kamar da za mu ƙara bayani insha Allah.
Malam ya ce fil babi an Abi Huraira, a cikin wannan bab akwai riwaya ta Abi Huraira inda jama'a kulluhum ko inda jama'ati kullihim. Nan da yake inda jama'a, kada manta idan shi Majlimin Taymiyya yake cewa aljama'a, rawahu aljama'a, yana nufin Imamu Ahmad, Bukhari, Muslim, ko nace Imamu Ahmad suka hada masa guda shida, kutubu sitta ga baki ɗaya, to shine jama'a a wajensa. Qala sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzulu Allah ta'ala ko yanzilu Allah ta'ala ila as-sama'i dunya. Allah tabaraka ta'ala yana sakowa zuwa saman duniya kulla lailatin, duk wani dare, hina yamdi thuluthul layl al-awwal, lokacin da yankin dare na farko yake tafiya ko yake gushewa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, ana al-malik, ni ne mai mulki, mai mulki na hakika. Duk wanda ka ga da mulki a yanzu aro aka bashi, amma ya ƙwace bayan shekara 4 ko shekara 8 an ƙwace masa mulkinsa, ko kuma ya mutu da shi, yana mutuwa kuma ya zama ba shi da mulki, tunda za a sallace shi, a haƙa rami a binne shi, duk fadawansa ba wanda zai raka shi kabari ya zauna, kaga mulki ya ƙare. Man dhal ladhi yad'uni fa astajiba lahu, wane ne wannan da zai roke ni sai na amsa masa? Kaga Allah ya ba da sharadi, ya ba da amsa sharadi. Allah ya buɗe tambaya, ya ba da amsa. Wane ne nan da zai roke ni na amsa masa? Man dhal ladhi yas'aluni fa utiya, wane ne zai tambaye ni na bashi? Man dhal ladhi yastaghfiruni fa aghfir lah, wane ne zai nemi gafara ta na gafarta masa? Fala yazalu kadhalik, Allah ba zai gushe ba yana faɗin wannan hatta yadhi al-fajr, har sai al-fajr ya keto. Wata baiwa Allah take cewa tana jin kunya ga Ubangijin tabaraka wa ta'ala, muddin Ubangiji zai dinga wannan kira cikin wannan yanayi, lokaci na tsakiyar dare, na ƙarshen dare, ina mai neman gafara na gafarta masa, ina neman tuba na yafe masa, ina mai neman buƙata na amsa masa, sannan ni na kasa amsa wa Allah. Me amfanin imaninka? Me amfanin musuluncinka? Mahaliccinka yana cewa ka zo kai kaza, kai kuma kana ta sheka bacci. Me amfanin musuluncinka? Me amfanin imaninka? Allah yana cewa ka zo ka shiga aljanna, kana ki. Kana da bukatu, ba wanda baya da buƙata. Wani in ka bashi takardu fefa 500 sai cika su da bukatunsa. Mutum na ɓata lokacinsa a rayuwarsa. Har mutum yana ganin girman Ubangiji, Ubangiji na kiransa ya zo ya amsa, mutum ya makale yana bacci. Wani irin imani ne, wani irin musulunci ne wani? Mutum ya tashi kuma da asuba yana miƙa ya to masallaci da asuba, lokacin da Allah ya kiranka baka tashi ba. Da yake wani sa'in ma sallah asuba ta zama irin show ɗin nan, show class, wato ya zama al'ada a ga waye yake zuwa sallah asuba, ba zuwa sallah asuba. Sallah asuba ma ba dan Allah ake ba, kaɗan ne suke zuwa dan Allah, sai dai a ga waye ya tashi. Wannan kuma maslaha ce gare shi, ya tashi da wuri, ya wanka, ya ci abinci, ya tafi kasuwa biyan bukatarsa ko tafi ofis. Kuma akwai na Allah da zai tashi don ya sauke nauyi. To sallah ce ba wanda yake zuwa wajenta sai wanda yake ba munafiki ba. Ko da a da lokacin ba fitila, a cikin duhu ne, in na zo masallaci ba za a san na zo ba. To amma yanzu da fitila, in ka zo an sani, in baka zo ma an sani. Wannan hadisi da muka karanta a nan, Imam Ahmad ya rawaito da Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i. Sannan ya zo a cikin Ibn Abi Asim a cikin Sharh Sunna, Ibn Khuzaima ya rawaito shi a cikin At-Tauhid, Imam Daraqutni ya rawaito a cikin An-Nuzul, Kitabun Nuzul, da makamantansu. Hadisi ne wanda yake wato kai ka ce al'ummar musulmi qatibatan ta yadda da wannan hadisi, ba mai masa, ba mai karyata shi ko mai tawili akan sa sai wanda yake fajiri kuma zindiki munafiki wanda baya ganin girman Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya zo da lafazuzzuka kala-kala, daga ciki akwai lafazin yanzilu. Lafazin annuzul shine min a'la ila al-asfal, yanzilu Allah. To duk larabcin mutum bai da iko ya tawili a nan. Nuzul bai da damar zaka yi tawili. Sannan aka fito da ismul jalala, ba a ce ar-rabb ba. Yanzilu rabbu zaka iya fassara ar-rabbu da wata ma'anar, amma Allah ismul jalala a fili shine sunan da ba a masa tawili. Allah, yanzilu Allah. Sannan daga cikin lafazin da ya zo Akwai yahbitu. Alhubut siffa ce ta wani abu mai nauyi daga sama zuwa ƙasa. Sannan akwai lafazin ya tadalla. Ya tadalla shi ma wani abu ne mai nauyi daga sama ilal asfal, zuwa ƙasa. To amma wannan lafazin a zamanin na sallam ya bayani da wannan lafazi, ba a taɓa ganin wani abu mai nauyi daga sama ya faɗo ba in ban da dutse. A ƙasar Larabawa ba sa da jirgin sama, ba sa ganin mutum daga sama ya sako, ba sa gani. Ko ibritu baya fitowa a zamanin su ga aljani daga sama ya sako, ba sa gani. Saboda a zamanin Larabawa ba su da fahimtar yadda ɗan adam zai sako daga sama zuwa ƙasa, ba su da ita. To tunda ba su da wannan surar, a zamanin sahabbai ba za su ɗauki surar yanayin ɗan adam ya sako daga sama zuwa ƙasa ba su liƙa wa Allah. Kisa sahabbai suka fahimci wannan fahimtar, fahimta ta daidai. Ba su fahimce ta yadda ɗan adam zai sako daga sama zuwa ƙasa, saboda ba su da sura a cikin ƙwaƙwalwarsu. Kan mu ne aka ce mana lokacin aiki haji ya zo, Allah ka ba mu zuwa aikin haji. To sai aka ce Ka'aba. Duk wanda bai taɓa zuwa ba ya taɓa ganin Ka'aba, alhamdulillah, ko a irin kallo kallon nan, ko a hoto, ko a kyamara, yanzu satellite ma masha Allah, masu waya shikenan sun gashi. Aka ce ma Ka'aba akwai hoton ta ƙwaƙwalwarka, amma a ce mutum bai taɓa ganin hoton Ka'aba ba. Idan aka ce masa Ka'aba, zai kawo wani abu ne, wani gini ne mai haske, wani fari aka zai kawo a ransa, sai ya je ya ganta baka na fari mai haske, ta ma ya ce da akwai mala'iku sun kewaye. Ka san zuciya, masha Allah, tun ɗakin Allah ai daban yake. Yadda aka ce da wani bere ko bere biya ne, Allah mana afuwa. Ka san Bahaushe shi ma akwai sharri wani sai. Aka ce bere ya zo aikin haji, ya shiga ko ina, ya ƙi shiga ɗakin Allah. Aka ce ka shigo ɗakin Allah mana kai dawafi. Ya ce a kana gidanki ma ya kama ki, balta kin zo gidan shi. Wato kana garin ka ma ya ɗauki ranka, balta ka zo ɗakin Allah, nan da nan zai kama ka wallahi. To kaga mutum na ganin girman ɗakin Allah. A shahid abin da ke so faɗa, wato sahabban sallam ba su tambaye shi ba ta ƙaƙa Allah zai sako. Sun fahimce shi a irin fahimtar da Allah ke so su fahimta. Ba su ɗauki fahimtar siffar ɗan adam sun ɗora Allah ba, saboda ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama, ya burinkanta, ya tsarkaka akan a siffanta da siffa ta ɗan adam. Saboda wanda ya sako daga sama zuwa ƙasa yana buƙatar wani abu a ƙasa. Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar komai. Sannan yadda mutum zai kawo hoton sauka wani jiki daga sama ya yi ƙasa, yadda ga jirgi daga sama ya sako ko tsuntsu ya sako, to Allah ba haka yake ba. Laisa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Ba abin da ya kama da shi subhanahu wataala. To mumini wanda yake so ya ga ma'aikin sallam, ya samu ce ta ma'aikin sallam, shine wanda zai imani da wannan hadisi ba tare da ya fassara shi ya masa mummunan fassara ba, kuma bai goge ma'anar ba, yadda za mu zo mu karanta mu yadda malamai suka faɗa, Sheikh Islam bin Taymiyyah da makamantansu. Zan bar bayanin har sai mun zo, dan kada aka ce alawa ko labari a bakin mai ita yafi daɗi. Malam ya sake kawo hadisi wa an Ali radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, inda Ahmad, wajen Imam Ahmad a cikin Musnad da Imam Daraqutni, qala yake cewa sami'tu Rasul sallam, an sallam yana cewa fa zakara hadithan, ya ambaci wani hadisi, wa fihi, a cikin sa, fa innahu idza madha thuluthul layl, cewa idan yankin dare kashe uku na dare, za ka yi kasa dare gida uku, na farko ya tafi, na biyu ya tafi, to na uku, idan kashin dare na uku na farko ya tafi, habata Allahu, kun ji lafazi na biyu habata, ɗazu kuma yanzilu, aka ce Allahu ila sama'i duniya, Allah zai sako zuwa saman duniya, falam yazal hunalika, ba zai gushe a wannan saman ba, hatta yatla al-fajr, har sai alfijir ya keto. Fa yaqulu al-qa'il, sai mai magana ya faɗa. Nan ba ambaci wa zai faɗa ba. Wani suka ce wa sautu malak, maganan mala'ika ce. Wani suka ce Allah, Allah ne zai faɗa. Ala sa'ilun yu'ta su'la, ina mai roƙo, ina mai tambaya a amsa masa tambayarsa. Ala da'in yujab, shin ba mai roƙo a amsa masa? Kalli uslubin, hadda uslubi na taraji, fata, ala kaza, dama a ce mai roƙo, dama a ce mai tambaya. Kalli rahama Ubangiji ma.
Amma shi wani mutum ma bai tashi fara bacci ba sai 2:30, 3. Lokacin da Allah yake sauka, lokacin zai tafi bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tun farkon dare bai kwanta. Wani zai ce da'awa muke yi, ita yin da'awa haka ake so. Wani ce yana rubuta littafi ne don bayan Allah su amfana, ba laifi. Shi na kewaye ne yadda abokan gaba suke makircewa musulunci, ba komai, a ci gaba. To amma dai rashin hikima ne sai ƙarfe 3:30 ta yi. Ba laifi ka tashi kai raka ɗaya ka kwanta, ka samu wannan lokaci, ka samu wannan ganima. Allah ka samu dace. Malai sake cewa Annabi Sa'idin Al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi, inda Muslim, a wajen Imam Muslim, hadisi mai lamba 172 da hadisi mai lamba 788, da Imam Nasa'i fil yawmi wal layla. In ka duba Sunan Kubra, mujallali na 9, shafi na 179, 180, hadisi mai lamba 1242 da hadisi mai lamba 1243 wajen Imam Nasa'i, bi nahwi hadith Abi Hurairah, da makamacin hadisin Abi Hurairah wanda mun karanta da yanzilu Allah ta'ala ila sama'i dunya kullu layla. Kullu layla ta'kidi ne, duk wani dare. To me zaka ce in ka same shi a watan azumi? Ga falla watan azumi, ga falla ƙarshen sa, ga kuma sako Ubangiji. Yasa da wanda suke tashi suke sahur sun dace insha Allah. Fi sahuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. Ko ka tashi ka sha ruwa a watan azumi, sahur ne. Ka dan samu dabino guda uku ka tura ko ɗaya ka sha ruwa. Musamman bana da aka sha azumi ma an sha zafi sosai. To idan baka yi ajiyar ruwa a cikin jaraken ɗin cikinka ba, ko da zabuwa ta ciki, mutum da ji jiki sai gan shi kaman ba shi ba. Wajen ƙarfe 2 nan, ƙarfe 3 ne sai ga idon yayi jajawur. In baka ja shi masallaci ya sha fanka ba, sai kusan suma. To Allah karɓi ibadunmu. Wa an Jubair bin Mut'im inda Nasa'i fil yawmi wal layla bi nahwi hadith Abi Huraira, shi ma makamacin hadisin Abi Huraira a cikin Sunan Kubra na Imam Nasa'i, mujallad na 9, shafi na 181 zuwa 82. Sannan Abu Ya'la ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Imam Darimi shi ma ya rawaito shi, sannan Ibn Khuzaima a cikin Kitabut Tauhid da Ibn Abi Asim a cikin As-Sunna ya rawaito shi, hadisi mai lamba 507, ta wannan hanyoyi da aka ambata, hadisi ne sahihi insha Allah. Akwai hadisin Ibn Mas'ud a wajen Imam Ahmad a cikin Musnad da wannan lafazi. Sannan akwai hadisin Abu Darda a wajen Imam Tabarani wanda ya rawaito shi har ila yau shi ma a cikin Mu'jam al-Kabir da Awsat, hadisi mai lamba 8635. Imam al-Bazzar ya rawaito a cikin Majma' az-Zawaid, mujallal na 10, shafin 154 zuwa 55. Imam al-Haythami yake cewa fi Ziyad ibn Muhammad al-Ansari munkarul hadith. To wannan kaga shine kadai yake da illa a wannan ruwaya wacce take cikin Majma' az-Zawaid. Amma in ba haka ba, wato akwai ruwaya da dama da suka inganta wanda ba sa buƙatar abubuwa kamar wanda rawahu wato al-jama'a ko min riwayatil jama'ati kullihim, yadda Imamu wato Ash-Shawkani ya ambata kullihim, kaga dukkanin su kenan, kuma akwai Bukhari, akwai Muslim a ciki. Wannan kada ya isa hujja. Ana kawo idan ka samu wato hanyoyi na hadisi, za ka samu fa'ida ta ziyada ta wani harafi da canjin ma'ana, ka gane sirrin hadisi. Kisa suke cewa mutum ba zai gane fiqh akan hadisi ba har sai ka tattara hadisi, ka tattara hanyoyinsa, hanyoyi guda 100, wani suka ce 200, shi za ka samu fiqhun hadisi, fiqhun matsala. Ba ka riƙe hadisi ɗaya ba ka dinga tunƙaho kana barbaza shi a cikin jama'a, kawai shine hadisi ɗaya da ka riƙe. Wannan hadisi ne Abu Darda a wajen Imam Tabarani, qala yake cewa sallam fa zakara hadithan, ya ambaci wani hadisi, wa fihi, a cikin sa akwai thumma yahbitu akhir sa'ati min al-layl, sannan Allah sai ya sako wato akhir sa'ati min al-layl, a yankin dare na ƙarshe. Fa yaqulu, sai ya ce ala mustaghfirin yastaghfiruni fa aghfir lah, shin babu mai neman gafara ne na gafarta masa, ko nemi gafara ta in gafarta masa? Kalli uslubi, ala adatu tanbih da jan hankali. Mustaghfirin, ba wani mai neman gafara ne, yastaghfiruni, ya nemi gafara ta, fa aghfiru lah, na gafarta masa. Ala sa'ilin, ba mai roƙo ne, Allah ba na kaza, yas'aluni, ya roƙe ni, fa aghfiru lah, aw tara fa u'tiya, na bashi. Ala da'in, ba mai addu'a ne, yad'uni, ya roƙe ni, ya min addu'a, fa astajib lah, na amsa masa, na bashi addu'arsa, hatta yatla al-fajr. Haka wannan hadisi da muka karanta shi ya zo ta hanyoyi da dama, duk da cewa munkarul hadith ne a wajen Imam Tabarani, amma ya fassara mana abin da ya gabata wanda ba za mu kalle shi ba. Sharhun hadisi sun wato ghinan an zalika, ba mu buƙatar sa insha Allah.
Malam ya sake kawo ruwaya daga Usman ibn Abi As inda Ahmad wal Bazzar qala qala sallallahu alaihi wasallam yake cewa yunadi munadin kullu laila, mai kira yana kira dukkan dare, hal min da'in fayustajaba lah, shin akwai mai roƙo wanda zai roƙa a wajen Allah, Allah ya amsa masa? Hal min sa'ilin fayu'ta, ba mai tambaya Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza, fayu'ta, Allah zai bashi. Hal min mustaghfirin fayughfaru lah, ba mai neman gafara Allah masa gafara, hatta yatlu al-fajr. Hadisi na gaba da malam ya sake kawowa, hadisi na wajen na bakwai kenan da malam ya kawo, an Jabir ibn Abdullah al-Ansari inda Daraqutni wa Abi Sheikh inda Daraqutni. In ka duba ya zo a cikin kitabun Nuzul, shafi na 95 da kuma shafin 97, hadisi mai lamba 6 da lamba 7 a Imam Daraqutni, bi nahwi hadith Abi Huraira, da makamacin hadisin Abi Huraira, yanzilu Allah ta'ala ila sama'i dunya kulla layla. Wa fi isnadi, akwai isnadin sa akwai Muhammad bin Isma'il al-Ja'fari, wa huwa munkarul hadith, hadisin sa munkar ne. Qala huwa Abu Hatim, Abu Hatim ya ambata. To wannan hadisi shi ma ba mu kalle shi ba saboda hadisi na munkar, wanda suka inganta sun wadatar game da wannan hadisi. Wani Ubada ibn Samit inda Tabarani fil Kabir wal Awsat bi nahwi hadith Abi Huraira, shi da makamacin hadisin Abi Huraira. Wani Uqba ibn Amir, daga Uqba ibn Amir inda Daraqutni, qala qala sallallahu alaihi cewa idza madha thuluthul layl, idan yankin dare na uku ya wuce, aw qala nisful layl, nan shak aw lishak, shak ce tarawi. To za mu ga riwaya sun zo mafi yawa akan thuluthul layl, thuluthul layl, sai a gallaba janibin thuluthul layl akan nisf. Mutum zai iya haddato abu ya manta, to yasa ake so in ka manta sai ka ce au, ba ka faɗi wanda kake shakka ba kuma ka ɓoye ɗayan, ta yi ɗayan ne daidai, sai ka ambace su gaba kiɗa. Yanzuru Allahu azza wa jalla ila sama'i dunya, Allah ya sako ai zuwa ga saman duniya, fa yaqulu, sai ya ce la as'alu an ibadi ahadan ghairi, bazan tambaya game da bayina ba, ko ban tambayi wani daga cikin bayina ba akan bayina sai ni. Wato Allah bai tambayi kowa ba game da bayinsa, bai tambayi mala'iku ba yawa ne. Saboda ya zo a cikin hadisi mala'iku suna tafiya suna koma ga Allah da asuba da lokacin sallar la'asar, sai ce Allah ya ce musu ya kuka bar bayina? Ce mun basu suna sallah, mun same suna sallah. Kaga Allah tambayi mala'iku, mala'iku suna shaida akan halayyar mu, wanda baya sallah baya cikin wannan layi, wanda yake wasanni da fajirci kaga za a ambaci laifin da yake mara kyau, wal iyazu billah. To nan Allah ce ba zai tambayi bayinsa ba mala'iku akan halayya bayi, bai tambayi kowa ba, baya buƙata, da kansa ya tambaya. To tambayan nan shine wa yake neman buƙata, wa yake da addu'a, wa yake da neman gafara, Allah gafarta masa, Allah gafarta mana. To wannan ruwaya da muke gani ruwaya ce masha Allah wanda ba ta da matsala. Imamu Daraqutni ya rawaito ta a cikin kitabun Nuzul, sannan ya zo ta hanya da dama wanda insha Allahu hadisin zai samu ƙarfi, kamar da za mu ga wato akwai Hisham al-Dastuwa'i wanda suka rawaito wannan ruwaya, da kuma Abdurrahman al-Auza'i, Abu Abdurrahman, da Aban al-Attar, da kuma Yahya ibn Abi Kathir, da Hilal ibn Abi Maimuna, da Ata ibn Yasar, dukkaninsu an Rifa'a ibn Araba al-Juhani annabi sallam wa huwa mahfuz. Wannan hadisi ne mahfuzi kamar da malaman hadisi suka ambata, wanda ba shi da wato shakka insha Allah. Sannan Rifa'a ibn Araba al-Juhani, Imamu Daraqutni ya rawaito masa a cikin wannan hadisi. Idan Imamu Ahmad ya sake rawaito wannan riwaya ta hanyar Imam al-Auza'i Abu Abdurrahman قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير إلى قوله إلا سلك به في الجنة, har sai wato Allah ya bashi damar shiga aljanna, wato wannan bawa kenan, Allah ka ba mu damar shiga aljanna. Wata ruwaya kuma har ila yau ruwaya ta Amr ibn Abasa, hadithun akhar wanda muka ambata a farko, to akwai ta ruwaya ta daban tasa, wannan shine ababan da muka fara karanta a yau. Ghairul mazkur, kamar da malam ya faɗa Imam Shawkani, banda wanda aka ambata a cikin wannan babi inda Daraqutni, wajen Daraqutni ga ruwayarsa. Qala ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nazo jama'an sallam, fa qultu, sai ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ja'alni Allahu fidak, Allah ya sanya ni na zama fansarka ya Rasulullah. Wannan shine abin da ake so mumini ya zama. Duk mumini ya zama fansan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk mumini sai da ransa wajen kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kar ka daga koma wajen Allah tabaraka ta'ala baka ba da gudunmawa wajen kare annabi sallallahu. Kuma hanyoyin kare shi da yawa, ba sai mai kuɗi ba. Mai kuɗi zai amfani da kuɗinsa wajen kare ma'aikin sallam. Mai ilimi zai amfani da iliminsa wajen kare ma'aikin sallam. Kana da baki, zaka kare ma'aikin sallam da bakinka, da alƙalaminka, da tunaninka, da dabarunka. To duk mutum zai iya samun dama wajen kare ma'aikin sallam sallam. Yace ja'alallahu fidaka, ya ce allimni shay'an ta'lamuhu wa ajhalu. Ka bani labarin wani abu wanda ka san shi ne ko ban san shi ba. Yanfa'uni wala yadurruk. Abin nan zai amfani ne kai kuma ba zai cuce ka ba. Ma sa'atun aqrabu min sa'a. Wani lokaci ne ya fi zama mafi kusanci da wani lokaci mai daraja? Faqala sallam ya ce ya Amr, ya kai Amr ibn Absa, laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadun qablak. Ka tambaye ni wata tambaya wacce ba wani dan adam da ya tambaye ni wannan tambaya kafin kai. Inna rabba, haƙiƙa Allah, azza, buwayi gagar misali, wa jalla, wanda ya ɗaukaka ya buwaya, ya tadalla. Lafazi na uku kenan ilmin ka ambata, akwai yanzilu, ya hafitu, sannan ya tadalla. Ya tadalla min jawfil layl. At-tadalli shine shi ma daga sama zuwa ƙasa. Ya tadalla min jawfil layl, Allah yana sakowa a cikin duhun dare ko tsakiyar dare. Za da fi riwayatin fayaghfir, sai Allah ya gafarta, illa ma kana min al-mushrik ko illa ma kana min shirk. Allah zai gafarta komai sai abin da ya kasance shirka ce. Shirkan nan mutum ana buƙata ya tuba. Ita shirka kabira ce, ita ce akbarul kaba'ir. Idan ana magana manyan zunubi, shirka ita ce kololuwa mafi tsanani. To kana buƙata kai zaman ta nutsu, zama na musamman, da kawo halatto da zuciya, halattowa ta musamman, kai tuba na dan bakara, sannan ka nuna zuci, wato kukan zuci, ka zubar da hawaye, ba za ka sake shirka ba. Irin wa'anda suke zuwa wajen bokaye, suke zuwa wajen malamai masu bugun ƙasa, wanda za ka gan ran Juma'a da babbar rigarsa da dumarsa, amma idan aka zo Asabar ko Lahadi sai a kewaye wajen boka, kaga ya ruguza aikinsa na ran Juma'a. To hakika shirka tana ruguza aiki. In ashrakta la yahbatanna amaluk. In kai shirka, aikin ka duk da kai zuwa aikin haji da umra da ba da abinci da saraka duk sun ruguje gaba ki ɗaya. To Allah yana gafarta komai banda shirka, saboda shirka sai ka tuba, tuba na musamman. Bar shi wanda ke shirka ba musulmi ba ne, har sai ya dawo ya ba da kalmar shahada. Allah ka kare mu daga shirka. Walau hadithun akhar, Amr bin Abasa yana da hadisi wanda ban kuma daga wajen Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad, amma hadisi ne mai rauni, mujallad na 4, shafi na 387, daga ma'aiki sallam kala yake cewa salatul layli mathna mathna, sallar dare raka'a biyu, wa jawful layli al-akhir ajwabuhu da'watun, ko ajwabuhu da'watun, ko ajwabuhu da'watan. Da'watan sai zama tamyizi hal, ko ajwabuhu da'watun zai zama mubtada da khabar. Wato sallah a cikin yankin da na ƙarshe ajwabuhu, wato an fi karɓarsa, ko addu'ar ciki an fi karɓarta. Qultu, sai nace aujabuhu, ya fi wajabtarwa? Qala, sai ce la, ba aujabuhu ba ne, sai dai bal ajwabuhu min aljawab. Wato Allah ya fi amsa wannan addu'a a cikin yankin dare, a cikin sallar da za a yi ta cikin dare. Wa fi isnadi, a cikin isnadinsa akwai Abubakar ibn Abdurrahman ibn Abi Maryam, wannan da'ifi ne. Hafiz yake cewa Al-Ghassani Ash-Shami, wannan bawan Allah daga cikin kabilar Ghassan, sanan mutumin Sham ne, da'ifi ne. Wa qala qad suriqa baituhu, an sace gidansa, fakhtalata, wato kaman gidansa aka sace masa, a cikinsa kuma akwai littattafai. Tabbas mutum baya da littattafai iliminsa ya gudu. Kan mutum ne yake sanya littattafansa, bayanansa a cikin wayarsa, aka sace shi ma an sace shi. Yasa mutum ya hankali wajen sanya bayanai a cikin waya, ka samu wani duplicate ɗinsa kana ajiyewa a gefe. Idan ba haka ba sai a yi ba a yi ba.
Duk lambobinka, duk NIN ɗinka da suwaye suwaye duk suna cikin waya, account number duk yana ciki, password ɗin mene duk yana ciki. Yi za sai ga mutum an zo ana sallah ya kasa sallah, an yi ruku ya tafi sujuda, an yi sujuda yana ruku, an sallame bai sallame ba, me ya faru? An sace masa waya. Allah ya ce da wannan musiba, musamman yanzu da muka dan fara rayuwarmu, wani kuɗin nasa ma a jikin waya yake, yana nan yana su abubuwan na sunan su, na'am, eh, crypto. Ya fi mu sani. Yana nan yana ta yi, yana nan da ta fashe, ta fashe, ta fashe a hankali dai. Allah kiyaye. Wannan ci gaba ne na zamani wanda salafus salih ba san da shi ba. Idan mutum mai hankali ne zai amfani da wannan damar ya shiga aljanna. To amma hanyar shiga wata tafi yawa a ciki, hanyar cin haramiya ya fi yawa a ciki. Duk abin da yake akwai wato gharar a cikinsa. Me gharar? Unidentified thing, unknown things, abubuwan da baka san su ba, baka da tamimi, baka grasp din su ba da hannunka, baka da inda zaka karkata zuwa gare su, baka da makoma. To wallahi mutum ya faɗa cikin haɗari. Duk bankin da zaka hulɗa da shi babu shi kankarar a ƙasa, to akwai haɗari. Tunda sama girma aka je a sama, inda wata yake, inda jirgi yake zuwa, ko inda wata yake, ko inda tsuntsaye suke zuwa, ina ka je sama online, wata satellite zaka je ka neme ta. To wannan cinikin ce ciniki ne, ciniki ne, amma kai hankali. Wanda cinikin da za a yi ba wani abin kirki za ka yi ba ka samu kuɗi da yawa. Shi mumini mai wara, mai gudun duniya, ba zai fada ciki ba. Ya san ba guminsa ba ne, bai komai ba, bai komai ba. To mutum kada ya ƙara wa kansa da kansa da gangan, ya ƙara kansa tambayoyi ranar gobe kiyama. Wanda yake normal ma abin da aka sani aka kare, balanta abin da baka san takame, baka san wanda suka yi ba, baka san me zai kasance ba, ka fada ciki. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah shirye mutanen mu. To haka wannan hadisi da malam ya kawo mana da yake magana akan salatul layl mathna mathla wa jawful layl al-akhir ajwabuhu da'watan ko da'watun. Akwai Abubakar ibn Abi Layla wanda wato Abubakar ibn Abdurrahman ibn Abi Maryam, afwan, da'ifi ne mai rauni. Sannan wa an Abil Khattab inda Ahmad bi nahwi hadith Abi Hurairah mukan tun farko a wannan babi. Imam Shaukani sai bayani a nan ya ce wa hadal ahadith, wa'annan hadisai da makaranta da suke magana akan wato sallar dare da fallata da kuma sako Ubangiji, tana fa'idoji guda huɗu. Yace na farko, tadullu ala istihbab as-salah. Sannan wace lalle mustahabi ne mutum ya sallah cikin dare. Mustahabi abin da ake so ka dinga yi na dinga yi, Allah ka ba mu ikon yi. Sannan wa du'a, mustahabi ne mutum ya dinga addu'a a cikin tsakiyar dare. In ana buƙatar ana ƙirga lokutan da ake so a mutum ya addu'a cikin tsakiyar dare, kowa yana bacci, ka tashi ka rangado addu'o'inka, duk suna bacci ba da zai ji ka, hankalinka a kwance. Fi thuluthul layl, a cikin yanki ɗaya daga cikin yankin dare al-akhir na ƙarshe, wa annahu waqtul ijaba. Fa'ida ta uku, lokacin da Allah yake amsa addu'a. Fa'ida ta huɗu, wal maghfira, a lokacin ake samun gafara Ubangiji, Allah ka ba mu ita. To sai Imamu Shaukani ya ɗora wajen tahlili, wajen warware wannan matsala. Za mu ga wa'inda kafin na shiga maganar Imamu Shaukani, wa'inda suka ɗauki wannan hadisi sun kasu zuwa gida uku. Kamar sako Ubangiji, ya ce wannan nuzulul mazkur fil ahadith, kaga magana akan sako Ubangiji daga sama zuwa ƙasa ko daga inda yake tabaraka wa ta'ala zuwa saman duniya. Fil ahadith, a cikin wannan hadisai, qad tawwala ulama'ul islam al kalam fi ta'wili, malam musulunci sun tsawaita maganganu masu dimbin yawa a ciki. Daga cikinsu akwai wanda yake gani wannan bayani an-nuzul din da hubut da tadalli hamalahu ala zahirihi wa haqiqati, sai ya ɗauki wannan ma'ana a bisa haƙiƙarsa da kuma zahirinsa, yadda zuciyarsa ta bashi bayani wani ya sako, shi ma aka Allah ya sako, ta'ala Allahu an zalika ulun kabira. Wannan hadari ne. Wannan su ne mushabbiha, su mushabbiha masu kamanta Allah da dan adam ko masu kamanta Allah da halittarsa. Allah ko ya kode wannan, laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Bai halatta ba kamanta Allah da wani abin halitta. Allah ba abin da ya kama da shi, duk abin da Allah ya yi ba wanda ya kama da irin nasa. To kuskure ne babba wanda zai kai mutum zuwa kafirci ya kamanta Allah da abin halittarsa. Akwai kuma wanda suka ce kwata-kwata ma wannan hadisan ba su inganta ba.
Ba su inganta ba. Daga cikin wasu suka faɗa wannan su ne khawarijawa, suna ganin wannan hadisai ba su inganta ba. Dama asali khawarij ba su yarda da sunna ba. Mu'tazila su kuma wanda ake ta'wili suna ganin hadisan ba daidai ba ne saboda sun sabawa tunaninsu. Su masu ilmul kalam da falsafa suna amfani da hankali, duk abin da bai dace da hankalinsu ba suka yadda shi. To inda haka ne shi ma sai mu kalle shi sai mu ce kuma baka dace da hankali ba, ya za a idan ka biyu hancin ka ɗaya? A bai dace da hankali. Kamata idan ido biyu ne hanci ya zama nawa? Biyu. Baki ya zama biyu in magana da hankali ne. Baka dace da hankali ba. Shi mu'tazilan kenan, al-mu'taziliyu. Sannan tunanin ka bai dace da hankali na, saboda magana ka ita ma ba daidai bace. Sannan daga cikinsu akwai al-mukabira, masu nuna girman kai a bisa irin wannan matsala. Ismi na uku su ne man ajrahu ala ma warada, wanda suka bashi a kamar yadda ya zo, mu'minan bihi ala tariqil ijmali, sun fahimce shi, sun imani da shi a bisa bayani wanda yake yadda ya zo, ba tare da kutsa wajen bayani filla-filla ba. Wace zai maka bayanin yadda ake saukar da kuma inda za a tsaya da inda aka taho. Ba tambaye ka, ba ya saka ba a tambaye ka kai bayan daga ina Allah ya taho da kuma ina zai je kuma ina ya tsaya, daidai ina ya tsaya, kuma wace sauka aka yi, duk ba ce wannan. Sannan munazzahan Allah tabaraka ta'ala an al-kayfiyyati wat tashbih. Su wayannan bayan Allah kashi na uku suna tsami Allah, tsabtace Allah daga cikin kamanta shi da abin halittarsa da kuma ba da kaifiya yanayin da yake sauka. Yayin da na ba da misali ɗazu, Larabawa sun yi da ɗan adam yake sauka ba, saboda ba su kawo, ba su kamanta, sabai ba su kamanta sauka Allah da irin sauka ɗan adam. To su dan a wajen su ɗan adam baya saukowa daga sama zuwa ƙasa, ba su taɓa ganin sa ba. Haka ba su da wannan tunanin da za su gane ya saukar take, shi ba su kamanta ba. To in kana buƙatar wannan bayani ka duba Fathul Bari mujallal na 3 shafi na 100, shafi na 30, ka duba Usulus Sunna shafi na 110, ka duba Aqidatu Salaf Ashabil Hadith shafi na 100, shafi na 46, ka duba Al-Mu'tazila wa Usuluha al-Khamsa shafi na 142 zuwa 44. An kawo wannan bayani daban-daban da kuma kowace fuskarsa daban-daban. Malam Shaukani cigaba da cewa wa ankara al-ahadith al-warida bihi kathir min al-mu'tazila. Mafi yawan mu'tazila sun inkarin wannan hadisi, ba su yarda da saukar Ubangiji ba. Muku mun imani da Allah yana saukowa daga sama, daga inda yake, ba mu san inda yake ba, sai dai istawa ala al-arsh. Al-arsh mun san tana ina, fawqa sab'a samawat, can saman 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 bakwai. Amma mu haddade gurin bi tahdid ba mu sani ba. Amma Allah ina yake? Allah a sama yake. Sannan mustawin ala arsh, waye ce Allah a sama yake? Allah ya faɗa, Allah da kansa ya faɗa. Amman fis sama, aka tambayi wata baiwa Allah ina Allah, ita ce fis sama. Sannan idan ka roki Allah, in za ka roki Allah ina kake kallo? Sama. Shi ma mai daga nake ce Allah ba sama yake ba, haka yake, me yasa ba zai haka ba? Mun san Allah yana dan yin haka, wato Allah a sama yake, ya yarda da kansa Allah a sama yake, ya kalli ƙasa mana. Saboda haka idan muka duba za mu ga wannan bayani baya buƙatar tantama, baya buƙatar shakka a bisa haka. Wayanda suke inkari a bisa wannan sunan Mu'tazila da ahlul kalam da ahlul falasifa. Wa tariqatu al-mustaqimatu ma kana alaihi tabi'un, anji Imamu Shaukani radiyallahu anhu, Allah ya dada Imamu Shaukani bawan Allah. Daga cikin irin yadda malamai suke yaba wa Imamu Shaukani irin wannan masail din, daga cikin irin yadda ake yaba masa idan ya zo matsala wacce take da alaka da Shi'a ta Zaidiyya, yake dan ba su abun su dan kaɗan, sannan kuma yake fito da gaskiya wanda baya jin tsoron su zai faɗa gaskiya. Idan ra'ayin ba nasu ba ne ya ruguza ra'ayinsu, kuma zai faɗi sunan sun zo dai sun yi magana dai a cikin matsala. Saboda haka ya ce wa tariqatul mustaqimatu ma kana alaihi tabi'un, hanya wacce take miƙaƙƙiya a bisa wannan matsala ita ce hanyar da attabi'una wa tabi'uhum, tabi'an bayi da wanda suka biyo su suke kai, kamar suwa ya ce ka Zuhri, kamar Imam Zuhri, wa Makhul wa Sufyanain, wa Sufyanan su ne Sufyan ath-Thawri da Sufyan ibn Uyayna, wal Layth da Imam Layth takwaran Imam Malik ibn Anas, wa Hammad bin Salama da Hammad bin Salama, wa Hammad bin Zaid da Hammad dan Zaid, wal Auza'i wa Ibn Mubarak, Abdullah bin Mubarak, sannan wa immatul arba'a, a'imman nan guda huɗu ba a ba su ba, Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmad bin Hanbal wa ghairuhum da makamantansu. Kaga wannan su ne salaf din gaba kiɗa.
Su ne salaf ɗin gaba gida. Yasa kuskure ne mutum ya ce maka shi mazhabarsa Malikiya ce ko Hanafiya ce ko Shafi'iya ce, amma a aƙida sai ya ce maka shi Mu'tazili ne ko Asha'iri. To da Allah ya ba mu labari kana mazhaba ta Malikiya, shi Imam Malik Asha'iri ne ko Mu'tazili ne? In ka da Imam Malik shine kuduwarka, shine abin kokoyanka wajen ibada, ibada ko da ita zaka gana da Ubangiji, ita ce kada hanyar da zaka samu tsira a wajen Allah, ibadan nan babu ita. To me yasa baka ba aqidar Imam Malik ba wajen sanin Allah? Ka sai Imam Malik ba Ash'ari ba ne, me yasa kake saba masa? To haka abin san zuciya ce, san zuciya ce. Imam Malik ya faɗa da mazuwa bid'a. Imam Malik baya yadda a kawo hadisi na ƙarya a gabansa, baya yadda. To kai akan me za a kawo hadisi na ƙarya? Ma ce wa ghairuhum, da waninsu, fa innahum amarruha kama ja'at. Wannan lafazi da ya zo, nazala rabbuna ko yanzilu Allah, Allah yana sauka, ko ya habitu ko ya tadalla, murruha kama ja'at, suna barinta yadda ta zo, ba a shiga a mata kwaskwarima, a mata caje, kamar da za mu karanta da shi a sami tafiya yake faɗa. Yace bila kaifiya, ba a faɗan kaifiya ta ƙaƙa. Kan mutum ne ya ce maka yanzu wallahi sallan magariba a maka yi, ya ce ta ƙaƙa ka maka ta ƙaƙa, kana buƙatar kaifiya. To amma a musulunci aka ce Allah yayi, baka buƙatar ka tambaya kaifiya. Wala ta'arrudun li ta'wilin, ba ta buƙatar tawili. At-tawilu, me ake nufi tawili? Sarfun lin nususi an haqa'iqiha, shine ka canza nassi game da haƙiƙaninsa, ila ma'anin la tadullu alaiha, zuwa ga ma'anar da babu. Idan aka ce Allah ya da hannu, sai ka ce ai ba hannu bace, kuwa ce. To kai sarkin Larabawa da aka gane cewa hannun nan ba annabi ne ya faɗa ko sahabbai? In wa'annan ba su faɗa ba, tabi'a ba su faɗa ba, da Allah kamar shi da bakinka mai ɗoyi, kar ka sake sa baki a ci. Idan aka ce Allah yana da kafa, wuta za ta ce a ƙara mata, a ƙara mata, har sai Allah ya sanya kafarsa mai albarka, mai daraja, ba mu san irinta ba, ba irin tamu bace, ba irin ta halitta bace, amma Allah ya ce yana da kafa, ko abin masa yana da kafarsa. Nan fa a duniyar nan ba sai a rigima ba. Kana da gida, wani ya ce ba gidanka ba ne, kan sai inda ƙarfin ka ya kare, wani tabbatar da ƙarfin ka. To Allah kuma da yake shi aka rena, yana da kaza, sai ka ce baya da shi. Ka san in ka je lahira abin ba zai maka kyau ba. Kaman ai tafiya daurin aure daga nan a tafi Katsina, dukkanin muna da gidajen da za mu je, kai baka da gidan, ka kai ka zan bako. To duk mutumin da bashi da mazauni a wajen Ubangiji ya zan bako a wajen Allah. Allah ya da wannan nadama. A kawo maka lafazi ka ji shi, ka canza shi, kai shi zuwa ga abin da lafazin baya nuni zuwa gare shi. Sura minti 3, Allah ba mu iko. To hakika wannan shine ta'wil, tawili. At-ta'wil lahu ma'nayan, ya da ma'ana at-tafsir, kamar da za mu ga Ibn Jarir Tabari ya faɗa ta'wil qawlihi ta'ala, wato tafsiru qawlihi ta'ala. Amma ɗaya ma'anar mara kyau shine at-tahrif, canzawa, wanda za ga wato masu ilimin bid'a su suke yi da sufaye wajen canza irin wannan abubuwa. Wa hiya tariqatu muhdathatun ala khilafi manhaj salaf, tariqatun muhdatha, hanya ce wacce aka faro ta ba hanyar magabata na ƙwarai ba, wanda sahabbai da tabi'awa ba sa wannan. Duk inda ka ji wannan matsalar za ka daga bayan su ne. Na sanar cewa khairun nasu qarni, mafi alkhairin mutane karni na zamanin da nake, wanda su zo bayan su, wanda su zo bayan su. Sahabbai ba su yi ba, tabi'a ba su yi ba. To wala duk wanda ya ɗauki tafarki bayan nasu ba ya halaka, lahira bai da gida, ba shi da gida. Wa sallam zai nesa da shi, ba shi ba shi. Ka duba Zammu Ta'wil Ibn Qudama al-Maqdisi ya kawo wannan bayani. Sheikh Sami Taymiyya, wannan na da shi da mu rufe wannan hadisi, yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 5 shafi na 409, yake was sawab, magana mafi daidai akan wannan matsala, anna jami'a hadhihi ta'wilat mubtada'a. Duk wannan fasara-fasaran da mutane suke yi na siffofin Ubangiji mubtada'a ce, kagota aka yi, bid'a ce, ba ta da asali, ba ta da mazauni a kitabul sunna. Lam yaqul ahadu min as-sahabati shay'an minha, ba wani daga cikin sahabbai da ya fasara wannan, ba wanda cikin sahabbai da ya kore sauka Ubangiji zuwa saman duniya, babu, babu ko ɗaya. To ta kaka za ka zo kai a ƙarshen zamani ka ce za ka kore? Wala ahadu min at-tabi'in, Ba ɗaya daga cikin tabi'awa wanda ya wannan. Tabi'a lahum bi ihsan ila yawmiddin, wanda suka bi su da tafarki mai kyau. Malam ya ce wa hiya khilaful ma'ruf. Yin tawili ga wayannan sifofin Ubangiji shine mutum ya kauce wa abin da aka sani almutawatir, wanda aka nakalto ta hanyoyi da dama an a'immati sunna wal hadith, da wajen malaman sunna da malaman hadisi ta hanyoyi da dama mutawatiri ne. Shi kuma mutawatir adadi ne wanda yastahilu adatuhu, wanda al'adar wannan yanayin da ka gansu wannan 30, 40, 50 sun rawaito abu ɗaya, ba zai a ce dukkan sa ba su cin hanci su ƙarya ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Malam ya ce wa madhhabu salaf min as-sahaba, kaga madhhaba ta salaf da cikin sahabbai da tabi'awa wa tabi'ihim, da wanda suka bi tafarkin su, Allah ya sa muna ciki, huwa iradu adillati sifati ala zahiriha, shine kawo wato dalilai wanda suke magana akan sifofin Ubangiji a bisa zahirinta, min duni tahrifin laha, ba tare da karkatar da ita ba. Sun zo kaji Allah yana da hannu, yana da kafa, Allah yana saukowa, to kada karkatar da ma'anar, ba a saka ba dan shishigi, ba a saka ba. Wala ta'wilin, ko kuma ka lalata ma'anar, ko kuma la ta'wilin, ko ka fassara ta fassara muta'assif. Muta'assif ɗin nan wato wajen nuna kallafawa kanka, sai ka fitar da baya da ƙarfi da yaji, sai ka komadar da ma'anar ta fita daga hanyar ta. Wala jabrin, kada kuma abin da yake a karye yake kace zaka miƙar da shi a bisa fahimtar ka, abin nan a karkace yake zaka miƙar da shi, ba naka ba ne. Wala tashbihin, kada kamanta, kada ka ce to tunda an ce Allah ya saukowa, yadda tsuntsu yake sauka ko jirgi ya sauka haka Allah yake, subhanallah ta'ala Allahu an zalika ulun kabira, akul kamar sun ta irin wannan abu. Wala ta'tilin, ko kuma ka lalata ma'anar, tunda kai kana gani bai dace da hankalinka ba, abin ma ba haka ba ne, kawai su ne ba su gane ba, hadisi ma bai inganta ba. Wala tanzihin bi nafin haqiqati an-nuzul, kada ka so ka tsame Ubangiji, ka tsaftace Allah, ka kiyaye shi, amma ya kasance kuma kana goge kalbar nuzul din. Asalim ya tabbatar Allah na sakowa wajen bayaninka, dan kada wani ya ɗauka cewa irin sauka dan adam ce, har ma ka kore maganar nuzul ɗin ka ce ba sauka bace. To ba a so mutum ya wannan, idan mutum ya wannan hakika ya faɗa inda ba a so. In kana son ƙarin bayani ka duba zuwa ga Risala fi i'tiqadi ahli sunna shafi na 4, ka duba Majmu'ul Fatawa liman Taymiya mujallad na 6 shafi na 518, an kawo wannan bayani. Saboda haka duk wanda zaka ji suna surutu a cikin wajen karatukan su suna tawili, dukkaninsu za ka ga ba su da alaka da sahabbai, iliminsu ba na sahabbai ba ne. Inda suke kallon su magabata na ƙwarai, Imamu Malik, Abu Hanifa, Shafi, a fiqihu ne kawai, amma a hanyar sanin Allah ba sa kallon su, ba sa kallon su gabaki ɗaya. To me ka bambanci? Akan me zaka bambanta aqida da ibada daga wajen malamin ka Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Abi Hanifa ko Ahmad bin Hanbal? Saboda me? Bacin a cikin karatun su, a cikin abin da suka bayar, har da ilimin sanin Allah a ciki, amma ba sa ɗaukar ilimin sanin Allah daga wajen wayannan malamai kwata-kwata. Suna ɗaukan daga wajen malaman falsafa, falsafar da aka ɗauko ta daga ilimin Girikawa ko ilimin Fasha, Farisanci, ko ilimin Indiya, shi suka ɗauko suke karantawa, wanda shi za san Allah. To Allah ba ya san akwai ilimin philosophy na Indiya ba, ba ya san akwai ilimin philosophy na Farisanci ba, ba ya san akwai ilimin philosophy na Girikawa ba. Ada sai aiko da shi ya nuna Annabi sallam, ya fara Annabi sallam ya philosophy, ya iya ilmul kalam, amma bai nuna masa wannan hanyar ba. Ta kakai kai da ka bi wannan hanya ka ɗauko ta wajen Allah, bai nuna annabi sai ta ba. To hakika wannan baraka ce da kuma wato mutum ittaba ghayra sabilil mu'minin, ya ba hanya ba hanyar mu'minai ba, wanda kuma Allah ce nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannama sa'at masira. Duk wanda suke bin wannan, dole suke tawili a cikin sifofin Ubangiji, wallahi in ba su tuwo ba wuta ce, sai Allah ya kona su a wuta. In ba su hankali ba, ba su ba fitowa ba daga cikin wutan nan. Wanda musiba ce, mutumin da taqawwala ala rasulihi, ya kirkiro magana wanda annabi bai faɗa ba, sabai ba su ambata ba, hakika wannan fujuri ne da mafsada da zandaka. Kuma Allah shirye su idan kire su akwai alkhairi, in babu alkhairi Allah ya hallaka su a bisa wannan hali da suke ciki. Zan tsaya na inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, in babu sai mu rufe insha Allah.
Tayyib, daman yau ne ranar farko, na san akwai gajiya. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.